Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 17. Wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Zai iya cewa kowa na nan yayyensa da makannansa da suka manyanta, irinsa masu uzurin nesa kaɗan ne ba sa nan, sannan ga kawu ɗan Juma zaune a tsakiyar shimfiɗarsa. Sai dai duk lura da wannan ya zo ne bayan siffar Amadu ƙaninsa da ya hanga zaune a gefen kawu ɗan Juma. Amadinsa sak, ƙaninsa da duk faɗin babban gida daga shi sai ƙanwarsu Jummai ne suke uwa ɗaya uba ɗaya. Amma wannan da yake gani fari ne ba baƙi ba, sannan kaɗai bai lallausar sumar kanshi, to ba abin da zai bambanta shi da wancan Amadin da ya bar gida irin wannan shekarun. Kwanan nan zan hutar da kai yaya, kwanan nan za ka manta da wahalar noman nan, sai dai kana zaune ka saka a yi maka kwanan nan yaya. Maganar wancan Ahmadin ta dawo cikin kansa tar, maganar da ita ta zama magana ta ƙarshe da ta shiga tsakaninsa da ɗan uwansa, don daga wannan ranar Ahmadin ya yi ɓatan da mu daga cikin rayuwarsa gaba ɗaya, aka neme shi aka rasa. Ƙaraso mana Ibrahim, taho ka ga, ashe ba mu sani ba, Ahmad ya mutu ya bar jininsa a duniya. A hankali kawu Ibrahim ya ƙarasa ya zauna a gefen ɗan baturen Ahmadin da yake gani. Wannan yayin mahaifinka ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kawu ɗan Juma ya faɗa sanda ya juya yana kallon shi, sai dai yana rufe baki Sa'idu ya ɗauka. Ya faɗi abin da kawun ya faɗa sak amma da Turanci. Baya jin Hausa Ibrahim sai Turanci, ya ce daga Amerika ya zo. Kawu ɗan Juma ya tari mamakin da ya nuna a kan fuskarsa. Amerika kuma kawu, shi Ahmadin can ya je ya haife shi? Eh, ni ma abin da na ce kenan da mamaki da ɗaura kai, amma gashi ya zo da shaidun da suka nuna mana shi ɗansa ne. Ko ba shaida kawu, na yarda wannan ɗan Amadu ne, zan iya tsayawa a gaban kowaye kuma in tabbatar da hakan. Adam bai san me ya ce ba, amma sai ya zaɓi daidai. Wannan lokacin ya matso gabansa sannan ya riƙo hannayensa. Iya hasashensa ya yarda cewa duk cikin mutanen nan wannan shine madadin mahaifinsa, uwa ɗaya uba ɗaya ya fi ƙarfin komai. Ƙwalla mai ɗumi ta gangaro kan kumatun kawu Ibrahim dan gani ya yi sak kamar ƙanin nasa ne ya dawo gaban shi yake neman gafararsa, sai shi ma ya damƙe nasa lallausan hannayen da suka shaida cewa ko daga ina yake bai tashi cikin wahala kamar Amadinsa ba. Tiryan tiryan Adam ya zauna ya shaida musu tarihinsa da kuma na iyayensa da ya ji daga Margaret. Shakka babu sun tausaya wa irin rayuwar da ɗan uwansa ya tsinci kansa, amma kuma Adam ya sha godiya da jinjina kan ƙoƙarin da ya yi har ya nemo su, bai kyamaci cewa su dangin nasa ba su zo irin wajen da ya taso ba. Kawu Ibrahim shi ya saida masa, sai bayan shekaru 2 da ɓacewar Ahmad ne suka samu labari cewa wani aboki ya haɗu da shi da ya kwaɗaita masa sana'ar shigar da ƙwayoyi ƙasashen ƙetare da cewar kuɗi ake samu masu yawa, kuma daga nan ba su ƙara jin labarinsa ba. Da wannan Adam ya haɗa ya fitar da cewa an kama mahaifinsa ne a ƙoƙarinsa na shigar da ƙwayoyin ƙasar Amerika, kuma aka miƙa shi kurkuku daga nan, tunda kuma ƙasa ce da ba shi da kowa, hakan ya zauna har zuwa lokacin da aka zo aka ɗebe su zuwa filin yaƙi, inda a nan ya haɗu da mahaifiyarsa. A wannan ranar Adam ya ga ƙauna kala-kala daga iya mutanen babban gida Ba iya mutanen babban gida ba, har da sauran gidajen da duk suka kawo suka san akwai waɗanda suka san Amadu cewa ga ɗansa ya dawo su zo su gan shi. Ba kowa ke iya magana da shi ba, saboda haka har yara haka ya yi ta bin su da gaisuwar hannu ba tare da ya damu da bambancin tsaftar jikinsu da nashi ba. Abinci kuwa har daga can bakin layi haka aka yi ta aikowa daga gidaje cewa na saukar ɗan bature ne. Al'ada dai irin ta mutane da wayewar zamani ba ta ratsa su sosai ba, kuma babu ƙyanƙyami balle tunanin wani abu. Haka Adam ya sa hannu ya ɗanɗana abinci mafi yawan kwanukan nan ba tare da ya san sunan yadda aka sarrafa ko abu guda da yake ci ba. Ɓangaren Kawu Ibrahim aka shirya masa ɗaki guda na musamman ya kwana a nan. Rana ta farko a rayuwarsa Adam ya kwana cikin rufin wani irin gini da bai taɓa gani ba. Rana ta farko da ya kwana a ɗakin da babu ƙyale-ƙyale irin wanda ya saba, sannan rana ta farko da ya shigo cikin ƙabilarsa da bai taɓa gani ba, sai dai tunda babu sauro kuma akwai fankar da ke juyawa da wutar lantarki. Sai wani irin bacci da rabon da ya yi shi tun zamanin da bai san wane ne shi ba. Ya yi bacci da zuciyarsa sakayo, babu wannan nauyin da ya saba ji a koda yaushe. Kamar kullum yau ma babu fashi, abu na ƙarshe da ya gifta cikin idanuwansa shine nata idan, sai ya limshe nasa cikin nata a hankali kamar mai son yin magana da ita. Washe gari da tarbar shi ma ta musamman ya buɗe ido, kayayyaki ne barkatai na duk kayan da suka san zai iya cin su. Saboda haka sai da ya cika cikinsa tab sannan ya shirya ya fita cikin jagorancin Sa'id da ya zama tafintansa tun jiya. A falon Kawu Ɗanjuma ya zauna inda manyan mutane da dama suka yi ta zuwa ana gaya masa cewa su ma 'yan uwa da abokan arziki ne na dangin mahaifin nasa. Hatta matan cikin babban gida daga tsofaffin su har ƙanana sai da suka zo ganin shi. A nan ya fahimci cewa asalin 'ya'yan babban gida, wato sauran 'yan uwan mahaifinsa, su 22 ne, kuma huɗu ne kawai a ciki suka rasu banda mahaifinsa, saura 17 ɗin duk suna cikin babban gida da 'ya'yayensu da kuma tarin jikokin da ke tasowa, ga su nan dai burjik. A cikin masu rasuwar mata uku ne, kuma su ma wasu daga ciki 'ya'yansu suna nan tare da mu, wasu sun yi aure, wasu kuma suna can wajen dangin iyayensu maza. Kawu Ibrahim ya faɗa masa bayan zuwa mutanen ya lafa a ranar, Sa'id na daga gefe yana fassara mishi. Amma ɗaya daga cikinsu ita bata yi aure ba, ta rasu, wata ita ce ƙanwar mu Jummai da muke uwa ɗaya uba ɗaya da ita ni da mahaifinka. Ɗayan kuma magidanci ne, ƙaninsu Kawu Jamilu ɗan gidan Hajiya Balaraba da na shaida maka, ita ce ta ƙarshe mai rasuwa a cikin matan gidan. Yana da mata uku da 'ya'ya takwas, shi ma shida duk maza ne, shida duk maza ne, babarsu ɗaya, kuma yanzu haka suna zaune a can gidan nasa, sai kuma mata biyu da su ma babarsu ɗaya. Ɗaya matar ita ba ta haihu da shi ba har ya rasu. Haka kawai sai Adam ya samu kansa da tambayar ina mata biyun da kuma 'ya'yan nata. Ita ta rasu tun kafin rasuwarsa, 'ya'yan kuma ba sa nan yanzu haka. Da wannan Kawu Ibrahim bai ƙara komai a kai ba, don tunaninsa bai bashi cewar daga shigowarsa cikinsu ya dace ya fara wasu munanan abubuwa ba. Sai ya malin sannan Adam ya samu keɓewa da Sa'id wanda ya fara sabawa da shi a lokacin babu wata kwana-kwana, ya shaida masa cewa yana son ya musulunta ne, yana son koma addinin su da kuma na mahaifinsa. Maganar ta da Sa'id ya tsaya kawai yana kallon shi, yanzu dama shi ba musulmi ba ne kenan, ta yaya to sunansa ya zama Adam? Tabbas ya san a labarinsa ya faɗa musu cewa Turawa ne suka raine shi, amma ba shi kaɗai ba, ya san har ga Allah duk cikinsu babu wanda ya kawo wannan tunanin a kansa. To ta yaya ma za su yi bayan wannan kamilalliyar siffar tashi na nunawa wasu cewa shi Balarabe ne ma? Babu wani bata lokaci ya shaida wasu Kawu Ibrahim, kuma a nan cikin falon Kawu Ɗanjuma aka musuluntar da Adam. Ya koma Adam na gaske dan ya zaɓi sunansa akan canjin wani, tunda ko a musulunci suna mai ma'ana ne. Daga nan Kawu Ibrahim ya ɗora Saida kan alhakin koya masa abubuwan da suka shafi tsarki na musulunci da kuma karatuttukan da ya kamata ya sani a yanzu.
tunda shi ma Sa'id da ɗan iliminsa. Cikin kwanaki 5 a garin Ikara, Adam ya sake sosai cikin 'yan uwansa. Kuma ya san abubuwa da yawa na al'adar Bahaushe tsantsa. Wataƙila rashin sabon wani abu kan takura shi a wasu lokutan, misali ruwan wanka na sha da kuma harkar ɗaukewar wutar lantarki. Amma daidai da rana ɗaya bai bari hakan ya hauro kan fuskarsa ba, har mamaki Sa'id yake na yadda yake sakewa ya ci abincinsu, gashi kuma a cikin kwanaki 5 ɗin nan kawai ya fara iya riƙe wasu kalmomi na Hausa. A sannan ne kuma ya shirya tafiya don bayan zuwansa Najeriya a ranar ya hau wani jirgi zuwa Kaduna, inda ya kwana ɗaya a nan, washe gari kuma ya sayi mota, sannan bisa jagorancin waɗansu ya ɗauko direban tasha ya kawo shi har cikin Ikara. Saboda haka yanzu zai koma can Abuja ne, inda ɗaya daga cikin manyan ma'aikatar da yake aiki da su a Amerika ya recommending ɗinsa zuwa wata ƙungiya irin tasu ta lauyoyi mai zaman kanta a nan Abuja. Kawu Ɗanjuma ne ya ba da shawarar cewa sai dai ya tafi tare da Sa'id don ya dinga ƙara wayar da shi akan abubuwan Najeriya da kuma harkar karatun addinin sama. Ai kuwa babu wani kokonto Sa'id ya da kayansa ya bi shi, tun da dama ya gama karatunsa nan ABU ta Zaria, kuma yanzu ba abin da yake sai taya mahaifinsa aiki a shagon awonsa. Ya tafi ya bar su da ɗimbin alkhairi na kuɗi, yadda ta ƙananan yara a babban gida sun shaida da zuwan Bature Adam. Yan uwa, bari mu tattara kayanmu mu koma garin Abuja. Kin amince? Alamin ya tambaya a hankali cikin wayar ya tambaye ta. Me maminka ta ce? Muryar Fadila ta biyo bayan wani lokaci. Yawu ya zarce cikin makogwaransa, a hankali ya tattara sauran ya haɗiye sannan ya amsa. Da da yanzu ba ɗaya ba ne Fadila, idan mami ba ta son ki a da, yanzu komai ya canja ai, saboda haka kar ki damu, yadda mahaifina ya ba da goyon bayansa haka ita ma bata ce komai ba. Maganar da nauyi kuma yarda da ita da wuya, amma zai mata ƙarya ne, zai faɗi abin da ba haka ba ne, alhalin duk daren daɗewa dai za ta ji ta fuskanci Anti Maryama. Kin yi shiru Fadila, ko sai zuciyata ta ƙarasa fitowa ne wajen gaba ɗayanta? Domin kake son ce Al'amin? Ya lumshe idanunsa kaɗan jin yadda ambatan sunansa da muryarta ya ratsa ko'ina a jikinsa. Cewa zaki na amince da kai Al'amin, kuma ina son ka da dukkan ruhina. Murmushi ya sabuce mata tana murza yatsunta cikin junansu ta ce, ko ban faɗa ba hakan ba zai canja komai ba, kar ka manta fa. Dadiyar Kano ya je sun yi maganar da 'yan uwan hajiyarsa. Wallahi zai canja Fadila, zai canja abubuwa da yawa fiye da zatonki. So don Allah ki faɗa min. So don Allah ki gaya min, ki manta da irin rabuwar da muka yi ta ƙarshe kafin barin ki Amerika? Wallahi bana son ka Al'amin, kuma bana tunanin zan taɓa son ka. Maganar fa ta haska tara cikin kanta. Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba, kuma baki shine ke yanka wuya. Da ce a lokacin da take faɗin haka za a nuno mata sanda take ƙoƙarin yin abubuwan da za ta burge shi, da kuma yanzu da aka saka ranar aurensu, watakila za ta haƙa ƙasa ne ta shige don kunya. Shi yasa a kullum yanke hukunci cikin fushi baya taɓa zama alkhairi, don ko ka yanke ɗin a haka hukuncin Ubangiji zai zo ya danna naka, ka ki tsira daga komai sai tarin kunya da kuma da na sani. Ki faɗa min, ta ji muryarsa ta yi ƙasa sosai kamar har sai da numfashinsa ma ya busa a kan fatar kunnenta. Ina son ka Al'amin, ina son ka, saboda na yarda da kai kuma kai ma ka yarda da ni. Lokacin da ko ni ban yarda da kaina ba, ka bani farin cikin da wani bai taɓa bani irinsa ba. Saboda haka duk abin da zan ce ko na faɗa a baya ƙarya zuciya ta haki. A hankali Al'amin ya lumshe idanunsa, sannan babu gargada ya faɗi kalaman da ke azabtar da zuciyarsa a kullum. Ban san lokacin da na fara son ki ba Fadila, sai ta ji wani abu kamar ruwan sanyi mai ƙanƙara ya daki zuciyarta.
Wataƙila babu farko kuma babu ƙarshe, kin riga kin zama wani ɓangare na jikina kuma ina son ki ba tare da tsoron komai ba ko son samun wani abu, sai dan ke ma ki so ni kuma ki bani damar da za mu ƙare rayuwarmu tare har abada. Ta koma da baya ta jingina da allon gadon da take zaune, sannan murmushi ya sake subucewa a kumatunta. Na baka wannan damar Al'amin, ka riga ka same ta, sai dai fatan Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinta. Bata jira amsa ba, bata ko jira ya amsa amin ɗin ba, ta katse kiran da sauri, sannan ta janyo filan gefenta ta rungume shi ta cusa kanta cikinsa, daɗi na kurkusar zuciyarta. Alamin ya sauke wayar da kunnensa hankali, tunani biyu na ratsa shi. Farko daɗin kasancewar ya shawo kan Fadila a yanzu kuma komai zai tafi tsakaninsu. Na biyu rubtawar da zuciyarsa ta yi ta bar wani tangame rami game da ƙaryar da ya mata. Ƙaryar da ya san duk daren daɗewa za ta zo ta fahimta, wataƙila ma ba sai an kai ga daren daɗewar ba gaskiya za ta bayyana kanta. Amma ya zai yi ne in ba haka ba, bari zai yi komai ya sake cakuɗe masa irin farko? Damarsa ta biyu da ya samu ya kankaro da ƙyar ya sake subuce masa kenan. Ya miƙe daga zaunen da yake kan kujerar karatun ta cikin ɗakinsa ya faɗa toilet. Tun baya dawowarsa daga Najeriya, har yanzu ba ɗora shi a kan wani sabon kes ba, saboda haka yake hutunsa yadda ya ga dama, da baya ma shiga ma'aikatar tasu da wuri. Bayan ya fito ne ya shirya cikin wata riga mai dogon hannu kalar ruwan toka, wando baki, ya ɗora wata katuwar jaket a kai kalar maroon saboda sanyin da ake yi a cikin garin a lokacin, sannan ne ya sinke kafafunsa cikin safa mai kauri ita ma. Alamin mai kyau ne, Fadila ta sha faɗa, irin samarin nan ne da ko daga nesa ka hango su cikin tarin mutane zaka ji zuciyarka ta tsaya a kansu su kaɗai. Ita kanta mahaifiyarsa babban alfaharinta game da shi na kyawunsa ne, saboda haka sai ya ƙara haskawa cikin kalar kayan. Ya feshe jikinsa da turare sannan ya ɗebi wayoyinsa ya fita zuwa falo don samun abincin da zai ci. Allah ya sani ya yi kewar girkin mami da Fadila kamar me. A'a, ga ango fa ya fara kyallinsa tun yanzu. Muryar wata daga cikin 'yan uwan mami ta faɗa sanda ta sanyo kafa cikin korido zuwa cikin falon. Zuciyarsa ta sake rubtawa cikin raminta sanda ya daga ido ya kalle su. 'Yan uwan mamin tasa ne da yawa a falon, sannan ga kaya ma burjik, ana ta hayaniya. Hayaniyar shirye-shirye, shirye-shiryen aurensa da Hamida. Hamida dai 'yar ƙawar mami, mami da ke tsakiyar falon a zaune fuskar ta cike da farin ciki. Farin cikin ganin komai na tafiyar mata daidai ba tare da ta san me suka yi ba. Abin da suka yi shi da mahaifinsa na zuwa neman auren Fadila har Najeriya da sanya ranar bikinsu kafin manata da ta daɗe tana tanadinsa. Ta uwa, ga dai Adam a garin Abuja, ga Fadila a garin Abuja, sannan ga mutanen Ikara har biyu, Sa'id da Sadiya mai aikatau a garin Abuja. Sannan kuma ga shirye-shiryen biki shi ma a garin Abuja. Can ƙasar Turawa kuma ga Alamin tsumu-tsumu cikin ƙarya da ya rufe wa Fadila da kuma mahaifiyarsa da ke shirin yi masa aure. Domin me kuke tunanin zai zo a gaba? Ku ci gaba da biyo mu a wannan shahararren littafi mai suna Bayan Na Mutu, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.